A'uzubillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A ‘yan uwa masoyanmu, masu kallonmu da kuma sauraronmu da masu bibiyar mu a wannan channel tamu ta Manash Iyandeba TV, ku sani fa har kullum kuna ranmu, muna kuma tare da ku domin ku ne abin alfaharinmu. Samun jin daɗinku da kuma samun biyan buƙatar ku da yadda za mu ba ku ingantattun shawarwari ta hanyoyi daban-daban wanda za ku magance wa kanku matsalolinku, musamman ma akan uwar gida, amarya, mai shirin aure da ma mai gida. Wannan shine babban burinmu. Domin fa kamar yadda aka ce wai abin rabo ne auren mace da ciki, wai ina ruwan wani da wani, mahaukaciya da ta baƙuwa. A kullum dai masu hankali da nazari da kuma basira su ne suke iya gane furfurar tinkiya. Ku biyo mu a cikin wannan shiri domin wai aka ce abun mai girma ne jifan sauro da gatari. Wannan haɗi da za mu gaya muku, ki gwada ki ga ikon Allah. Domin haɗi ne da za mu yi magana a kan shi wanda ake masa take da gagara gasar masu gasa. Domin manya-manyan maluma sun yi nazari da bincike a bisa kimiyya na tsirrai da kuma itatuwa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da su, kamar Ibn Qayyim, Ibn Taymiyya, wato Abdulrahman, Dr. Ahmad Isa da Ibn Sina. Sun gano sinadarai masu yawa wanda jikin ɗan adam yake buƙata, wanda za su ƙara miki ni'ima, su hana maki bushewa, su ƙara danƙon soyayya da ƙauna tsakaninki da ke da mai gidanki. Ku biyo mu a cikin wannan shiri, wai aka ce fira sabuwa, amarya ta sake miji. Abin da ya kamata uwar gida ki nema, wato sai ki samu 'ya'yan kankana. Idan kika samu 'ya'yan kankanan nan, sai ki samu 'ya'yan zogala, sai ki samu dabino, sai ki ɓamɓare sa ki zubar da 'ya'yan shi ma, sai ki nemi garin raihan. Bayan kin samu wannan gari na raihan, akwai abun da ake kira kumasiriya. Ba kowa zai iya ganewa ba, wato abin da Bature yake kira avocados. Mu kuma da Hausa muke kiran safiya. Idan kuka samu wannan wato avocados shine fiya, bayan kun canya wannan abun nata mai zaƙin, wato sai ku shanya su waɗannan wannan ƙwallon nata, sai ku yayyanka shi ku shanya shi a inuwa ya bushe. Ku haɗa dukkanin wannan haɗi a wuri guda, sai ku shanya shi bayan ya bushe, ku haɗa su ku daka su su yi laushi ƙwarai da gaske. A samu kamar kanamfari, wato ƙaramin cokali, a haɗa a daka a tankaɗe. Abin da ya kamata uwar gida ko amarya ko mai shirin aure za ki yi amfani da shi, kina iya samun madara na ruwa ko kuma ki haɗa madara da maltina. Kamar da yamma, ki ɗebi wannan garin kamar ƙaramin cokali guda ɗaya, ki zuba a wannan ruwan madara ko ruwan madara da kika haɗa da Peak Milk ki sha, zai sauƙar miki da ni'imarki kuma zai haifar miki da wasu sabbin sinadarai a cikin jikinki. Kuma za ki sha mamaki, kuma na tabbatar da za ki ga ikon Allah, domin wannan haɗi ne wanda an jaraba ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma an samu biyan buƙata. Kuma shagonmu yana nan a cikin garin Gombe, a nan Fajo Plaza, shago number 2, wanda muka muku ingantattun tanadi na kayayyaki na gida Najeriya da kuma sauran kayayyaki na ƙasashen duniya, ba don komai ba sai don farin cikinku da kuma jin daɗin.
Kuma har kullum fa ku ne kuke ƙara mana ƙarfin gwiwa. Idan yau ne farkon ziyartar ku wannan channel, muna roƙon ku da ku mana subscribe, kuma ku yi sharing, ku mana liking, kuma idan kuna da wani tambaya ko wani abu da ya shige muku duhu, to ku ajiye mana a comment. Daga zarar mun duba, in Allah Ta'ala ya yarda, za mu ba ku amsa. Kuma muna baiwa ma'aurata, 'yan mata, mazaje shawarwari hanyoyin da ya kamata za su bi domin su zauna lafiya da su da mazajensu. Har kullum kuna raina, ina son ku, ina ƙaunar ku daga yau har abada. Farin cikin ku shine muradinmu. Muna godiya gare ku masoyanmu.